Idan za ku yanka wata dabba, sai ku kyautata yankan. Wali yuhidda ahadukum shafratahu, lallai ne kowane ɗayanku ya tabbata ya wasa wuƙarsa. Wali yurih zabihatahu, kuma lallai ne ya tabbata ya hutar da abin da zai yanka. Rawahu Muslim fi kitabi saidi wa dhaba'ih wa ma yu'kalu min al-hayawan, babul amri bi ihsani dhabhi. Muna cikin bayanin manufar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da yanda ake kyautata kisa. Ibnu Daqiq al-Eid yana cikin malaman hadisi, yana cikin manyan malaman sunna magabata, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Yana da littafin da ya yi na sharhan Arba'una Hadis na al'imamun Nawawi, shafi na 101, yana fassara maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin: wa idza fa'iza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku yi kisa sai ku kyautata kisa, in ji manzon Allah. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wa ma'ana ihsanil qatli, ma'anar a kyautata kisa, an yajtahida fi dhalika, shine mutum yayi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya sauƙaƙe kisan, wato abin da zai kashe, wala yaqsudu ta'ziba, kada a samu a zuciyarsa akwai manufa na azabtarwa. Wannan shine muradin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kaifiyati ihsanil qatla. Idan za ka kashe wani abin da za ka kashe, to kada a samu a zuciyarka akwai manufa na azabtar da wannan abin da za ka kashe. Kuma mun kawo maganar da take cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhu Jami'i Tirmizi, mujallad na 2, shafi na 310, bi anna ihsan al-qatl hadha fil insan. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, idan za ku kashe mutum, ku musulmai, idan an samu dalilin da zai sa a kashe wani mutum, dalilin da shari'a ta yarda da shi, haza ikhtiyaru ashali turuqi wa aqalliha alaman. Malamai suka ce mutum ya zaɓi hanya mafi sauƙi na kisa, sannan kuma hanya mafi sauƙi wacce ɗan adam zai samu, wato ba zai samu wahala a lokacin fitan ransa ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtanmu, idan an samu dalilin da zai sa a kashe wani, to a tabbata an bi hanya mafi sauƙi na kisan wannan mutumin, kuma a tabbata an bi hanya mafi sauƙi, wato ta wajen sauƙaƙe masa zafin fitan rai. Haka al'imamun Nawawi shi ma yake faɗa cikin Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 13, shafi na 107, yana sharhin wannan hadisin na Shaddadu bin Ausin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa'iza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku yi kisa sai ku kyautata kisan. Al-imam an-Nawawi ya ce, hadha amun fi kulli qatilin min az-zaba'ihi. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta game dukkan wani abin da za a kashe, wal qatlu qisasan wa fi haddin wa nahwi zalika. Muhammad bin Abdulhadi As-Sindi, wanda ya yi sharha masunanun Nasa'i, Allah maɗaukake masa rahama, yana mujallar na 7, shafin 227, mun kawo maganarsa, shi ma yana sharhi akan wannan hadisin na Shaddad bin Ausin, ya ce ihsanul qitla Allah yumassila wa la yazidu fi darbi. Kyautata kisa shine kada a samu an azabtar da ɗan adam ko an azabtar da wata dabban da za a yanka. Idan an samu dalilin da zai sa a kashe mutum, to a tabbata ba a azabtar da wannan mutumin ba. Idan za a kashe wata dabba, to a tabbata ba a azabtar da ita wannan dabban ba. Wala yazidu fi darbi. Sannan idan wato zai iya Kisan abin da zai kashe ba tare da ya dake shi ba, to duka a wannan gurin haramun ne. Waɗannan bayanai na malaman sunna suna tabbatar mana cewa azabtar da jikin ɗan adam hayyan kana aw mayyitan la yajuzu. Mutum yana da rai ne ko kuwa bayan ya mutu, a gana ma jikinsa azaba ba daidai ba ne a karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suna cewa haramun ba'dal qudrati alaihi, sawa'un bil hayyi aw al mayyit, ko da yaƙi ake tsakanin musulmi da kafiri. Na'am, babu laifi dan wato an cutar da jikin kafiri a lokacin da ake yaƙi, amma matuƙar an samu damar kafin wannan kafirin ya zama fursunan yaƙi kenan, da zaran ya shiga hannun musulmi, amma haramun ne a azabtar da shi. Amma qabla al-qudra fala ba'sa, kafin a samu damar kama shi wannan babu laifi don wato an harbe shi ko an sare shi da wani abin da zai azabtar da shi. Bal zahaba ba'dhum ila annahu la khilafa fi tahrimihi. Akwai ma malamai waɗanda suke ganin haramun ne a azabtar da jikin ɗan adam yana da rai ko kuwa bayan ya mutu, bi ma'ana a wulaƙanta gawansa. Kamar misali al-Imam Zamakhshari, ka duba tafsirinsa al-Kashaf, mujallad na 2, shafi na 503, yana cewa la khilafa fi tahrimil musla, babu saɓani a tsakanin malaman sunna a game da cewa haramun ne a wulaƙanta jikin ɗan adam yana da rai ko kuwa bayan ya mutu. In ka duba littafin al-Imam San'ani Subulus Salam, ya yi sharha akan wannan hadisin, hadisin Shaddad ibn Ausin, a mujallar na ƙarshe, wato mujallar na 4, shafi na 200, yana cewa thumma yukhbiruhu bi tahrim al-ghulul min al-ghanima wa tahrim al-ghadri wa tahrim al-musla wa tahrim qatl sibyan al-mushrikin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haramta abubuwa ga sahabbansa, ya haramta a ci dukiyar ganima kafin a raba ta, ya haramta musulmi ya saba alkawari a lokacin da ake yaƙi tsakaninsa da kafirai, ya haramta musulmi ya wulaƙanta jikin ɗan adam yana da rai ko bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a kashe yara a lokacin da ake yaƙi. Sai al'imamu San'ani ya ce wa hadhihi muharramatun bil ijma, waɗannan abubuwan gaba ɗaya malaman sunna sun ce haramun ne, babu saɓani a kai. A dalili saboda hadisin na na Aisha wanda muka karanta, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza ammara amiran ala jaishin aw sariyatin, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da wani akan ayari na mayaka za a tafi yaƙi, awsahu fi khasiyatihi bi taqwallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mashugaban mayaƙan wasiya mashi kansa ya ji tsoron Allah a shugabancin da zai yi, tafiyan nan da za a yi jihadi saboda taimakon addinin Allah.